Can bayani ne dangane da abin da ya faru akan rashin ganin muƙabala da mutane ba su yi ba, sakamakon shi Muhammad bin Muhammad da muka yi magana da shi da safe akan cewa na shigo Suleja kuma ga abin da ya kawo ni kamar yadda ya sani. Mun gabatar da wannan magana kuma ya bayar da ka'idodi da kuma waje. Takaice lokacin da na same shi a waya, shi ya ba da inda za a yi waje abin, ya kuma ba da lokaci, ya kuma ba da topic. Hasali ma har a cikin maganganu da na masa nake cewa ya kamata ya kasance alal aƙalli mu ma ya ba mu dama ko sharaɗi guda ɗaya cikin sharuɗin da ya saka mu ma mu saka. Amma ya gwada shi ba zai yarda da wata sharaɗi daga wajenmu ba, idan mun ga abin ya yi mana to mu karɓa a haka. To kuma haka muka yadda, ya zaɓi masallaci a nan Kwamba a layin Babbe inda za a zauna, ya kuma faɗi lokaci. To immediately bayan wannan na fito na yi bayani wa mutane akan insha Allahu ta'ala kamar yadda ya faɗi lokaci ƙarfe 9 za a zauna. Ɗazu muna shirye-shirye daga anguwan da muke za mu wuce mu je mu same shi. Kamar misalin ƙarfe kusan 8 ma nake ga da kusan kwata yayi ko da minti 20 a lokacin sai ya kira ni a waya kan cewa waya ko wani dan ya ba da namba sama wani, ya ba da namba namu wani yaronsa ko dan uwansa ne, akan cewa ya kira ni akan bai same ni ba, ya kira ban ɗauki wayan ba. Nake ce masa eh, ina kan shirye-shirye hanyar da zan samu mu zo can. Sai ce a'a, ai an ɗaga benu ɗin. A lokacin ne yake gaya mun cewa an ɗaga benu ɗin, kuma ba tare da ya yi shawari da ni ba ko wani abu ba. Dalilinsa shine an ɗaga benun a wajen ya mayar da shi can Gajire, wanda Gajiren nan yana wajen gari ne can nesa tsakanin shi da inda za mu zauna. Na ce masa to yaya za a yi ka san cewa za a iya ɗaga zama da za mu yi, ka ɗaga a cikin gari inda ka yi magana kai ka zaɓa da komi, kuma ka ɗaga ka mai da shi wani waje? Sai ce wai a saboda matsala ne, akwai matsala wai na janareto babu shi a wajen da sauransu, saboda haka idan aka zo can insha Allahu ta'ala za a gabatar a can, tunda a can yana da janareto yana da komi kuma gidansa ne waye waye. Na ce masa to a da ya kamata ka sanar da mu ai tun da wuri, lokacin ido na ganin ido, ba yanzu ne za mu kama hanya mu kama hanyar wajen gari kawai tsakaninmu da kai ba. Hakkin tsare lafiyarmu da abin nan ɗinsu yana wuyan waye? Yana wuyanka ne, kai za ka iya tsarewa? Ya ce zai ba mu wai a rubuce. Na ce idan ka ba mu a rubuce yanzu ina hukumar da za mu kai mata akan kai za ka iya tsare lafiyarmu idan wani abu ya faru ko wani abu wanda la sama Allah wanda ba a tunaninsa. To a taƙaice dai ba mu samu daidaito da shi ba. Sai na ce masa to tun da kai yanzu kana wajen gari ka yi maganan ba wuta a can, to mu anguwan da muke akwai wuta, me dai hana ka zo inda muke? Idan ka zo inda muke kaga akwai wuta akwai komi, insha Allahu ta'ala sai mu zauna. Idan an gama kuma dan uwanka da kake ce ya zo ya ɗauke mu ya kai mu inda kake, to saboda haka kaga shi sai ya raka ka sai ku tafi tare, mu kaga sai gabar mu anguwan mu ka tafi abunka. Sai ya ce a'a, sai dai idan za a zo ko a zo a same shi yanzu. Na ce a maganan cewa mu zo mu same ka yanzu yanzu fa ba zai yiwu, tun da in ka duba tun daga kan ka'ida daga kan zuwan mu da sauransu duk kai muke bi. Allah kalli ya kamata aika kimanta bakonka, ka darajanta abokin tattaunawanka, ya kasance mu ma ka iya bin ko da tsari guda ɗaya namu ne, amma baka karɓi tsari ko guda ɗaya a wajen mu ba, kuma sannan ka dawo kana wannan maganganu din. Sai na ce masa to tunda haka ne, ce shi matsayinsa kenan. Na ce masa to tunda haka ne ka zaɓi lokaci ko da safe a yi. Da farko inkari akan da safen ma wai shi tafiya zai yi saboda gobe za a yi ruzume ɗin makaranta yara akwai wane ne. Subhanallah, shi gobe za a yi ruzumin ɗin makaranta da sauransu da waye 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 waye. Na ce masa to Ba zai yi yanzu mu ce za mu kama hanyar wajen gari saboda wannan abin nan din ba. In mun gama ko ƙarfe 3n dare muka gama, to ya za ka yi da mu, ya za ka yi kada da mu anguwanmu wajen gari ne ko wani abu makamancin haka. Sai ya ce a'a, ai akwai dan uwansa, dan uwansa shi ya bashi nan ba mu akan shi zai ɗauko mu, shi zai dawo da mu, shi zai waye waye waye. Ce a can kana so to he ka bari mu yi shi da safe in har kana ganin hakan ba zai yiwu ba. To ya gwada dai ba zai yiwu ba, sai daga baya tukunna sai ya zo ya kira ni bayan mun yi magana da dan uwansa. Dan uwansa ya ce akan cewa shi zai zo ya ɗauke mu, shi zai dawo da mu. Na ce masa kai da ka zo ka ɗauke mu, kai da ka dawo da mu, hakkin tsara lafiyar mu yana hannunka. Sai ya ce shi dan uwansa ne kuma suna tare, shi dai a daure a dai abin. Na ce masa ai tun da kaga yaya za ya ce mun taho tun daga Bauchi, mun ɗebo wannan shataletalen tafiya, mun zo har Suleja, kuma kai ka canja benu, ba ai mu ne aka samu felin daga wajen mu ba. Alal akali da ya kamata darajanta mu, ka karɓi uzurin mu koda guda ɗaya, tunda mu mun baka uzuri, duka ka'idodin nan kai ka bayar, duk abubuwan da ka shimfiɗa mun yadda mun je a haka. Ya kamata a ce kai ma ka darajanta mu, ko abu ɗaya ka ba mu, ko dama ɗaya ka ba mu. Na ce masa to tunda haka ne, to kai ka kira shi ka masa magana, mu ba za mu iya zuwa can ba. Idan ya yadda da safe to sai ya zaɓi lokacin da ya yi masa, ya ba mu lokaci da safe, amma mu yanzu ba za mu yadda mu kama hanya mu kama wajen gari yanzu haka ba. Wannan kenan. To haka aka yi. Sai daga baya sai bugo mun waya sake cewa akan cewa ya yadda gobe idan na gaya mun, a ya ce ba yi mai ya haɗa ni da wani magana muka yi tare da ɗan uwansa ne nake gaya masa, gashi gashi ga abin da na gaya masa. Sai ce a to yanzu abin da yake akwai shine gobe da safe misalin ƙarfe 11 a zo a tattauna, in yayi mun, in bai mun ba shikenan, shi dama tafiya zai yi kaza kaza, dama saboda ni ya tsaya a gari saboda kaza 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 kaza. To wannan shine abin da ya faru. Dalilin da yasa kenan mutane ba su ga wannan tattaunawa ba. To saboda haka maganan dai da Usman bin Affan yayi rahimahu radiyallahu an, sa asbir hatta ya'lama as-sabru anni sabirun, za mu yi haƙuri har sai gaskiya ta tabbatar da mu masu, har sai haƙuri ta tabbatar da mu masu haƙuri ne. Fatan da muke yi shine, ya Ubangiji Allah, kar ka bar mu da iyawanmu. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka kare gaskiya da gaskiya. Ya Allah, ka kare, ya Allah, ka ya Allah, ka rusa barna da mabarnata a duk inda suke. Ya Allah, da ƙarfinka da tsumin, ba mu da tsumi, ba mu da dabara sai a wajenka. La haula lana wala quwwa. Ya Ubangiji Allah, wannan zama Allah ka tabbatar mana da alkhairinsa gobe ƙarfe, wato ainihin ƙarfe 11 kamar yadda ya faɗa. Saboda haka kun ji dalilan da yasa kenan zama bai yiwu ba. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka za mu tsaya mu gani zuwa gobe, idan Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu, gobe da safe 9, 11 za ta yi in Allah ya yarda, sai mu jira mu jini. In kuma da wani uzuri, to kaga shi dai ba da uzurin kenan, sai mu ci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wato muƙabala, ‘yan uwa, al'amari ne wadda akan yi shi domin fitar da gaskiya, akan yi shi ne domin Allah Maɗaukakin sarki ya tantance tsakanin zare da abawa, ya gwada wa mutane hanya nashi, ya kuma gwada wa mutane da ikon Allah hanyar da take taɓarna ne in Allah ya yarda. Da ƙaulinsa bal naqsifu bil haqqi alal batil wa yadmaguhu fa idha huwa zahiq wa lakum alwaylu mimma tasifun. Magabatan mu na ƙwarai sun yi muƙabala, ba sabon abu ba ne ba. Akwai muƙabaloli da yawa. Ahmad bin Hanbal rahimahullah yayi muƙabala. Kaman akwai muƙabala da ya gudana tsakanin wato ɗaya daga cikin magabata da ake kiransa suna Abbas bin Musa Alhamdani, wanda wannan muƙabala da ya gabata tsakaninsa da sarki ne Alwasiku Billah daga cikin daula ta wato ainihin Abbasiyya. Wannan Alwasiku Billah Ya zo ya yi zamani da Ahmad bin Hanbal a daidai lokacin da Ahmad bin Hanbal ake rigima ta ɓarke akan maganan aƙidan Mu'tazila na cewa Ƙur'ani halittan Allah ne ko kuma wato ainihin maganan Allah ne. To wannan.